Sai ne malam saboda saka da alkhairi. Muna ƙara ba wa sha'irai haƙuri ganin su ba mu mace sunan su ba, dama yawanci da muka tsara sha'irai sai a ƙarshe suke gabatar da majalisi, sai da yawanci malaman suna kan hanya. A su ne kamar yadda na faɗa, kullum kana gani a Facebook, kana jin labari Sheikh Nasir, Sheikh Nasir, to yau ga shi nan ya zo maka da rabansa har gida. Kana jin Sheikh Nasir, kana jin labari ba ka san waye Sheikh Nasir ba, to yau ga shi nan ya zo maka har wajen da kake yanzu yana gare ka, ka saurara ka ɗebi karatuttuka a alfarman Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka kawo kuma bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Da farko, hadara na babban jagora, babban shehinmu, a Sheikh Muhammad al-Kabir ibn Sheikh Yaqub al-Arabi, wanda yake zaune a wannan farfajiya cikin karamcinsa, ba mu ma sani ba, ya ce a ƙaddamar da mu kafin gabatarwarsa. Lallai alal haƙiƙa wannan abu ne wanda ya mun nauyi sosai, ba dan kasancewar su suka yi izini ba game da irin wannan, to da abu ne mai nauyi, domin Larabawa suna cewa lissabiqi haqqun walillahi bi sabr. Sannan ga manya-manyan malamai, musamman Sheikh Nazir ibn Sheikh Al-Doktor Al-Khalifa Sheikh Kabir ibn Maulana Sheikh Ali Zafi, wanda mun samu yana shayar da mu akan hadarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ga kuma manya-manyan malamai tun daga kan shi patron na wannan makaranta, Sayyid Malam Ibrahim, da Dr. Guru, wanda ya mana jawabi a taƙaice, ga barista Shewal Hadi, wanda malami ne kuma a safa na lauyoyi, saka yana da takwabi guda biyu wanda yake saran kowane fanni. To Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Ga manya-manyan makaranta Alƙur'ani, sha'irai da sauran bayan Allah wanda suka taru a wannan waje, maza da mata, musamman taron student na wannan makaranta, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alal haƙiƙa yau rana ne da muke cikin murna, muke farin ciki da kasancewan Allah ya azurta mu da kyauta mafi girma, shine Annabi Muhammadu. Kyautan da Allah da kansa da ya ba mu, sai da Allah ya jinjina wannan kyautan, yana ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina, lallai Allah ya yi babban baiwa, amma bai ce ma kowa ba, sai ce wa iya mu'minai yayi wannan baiwa. Ko da kai musulmi ne, wannan baiwan bata kai a nuna ma girmanta da goranta maka ba, in dai baka amsa sunan mumini ba. Allah ya ce idh ba'atha fihim rasulan, lallai Ubangiji ya turo mana manzo wanda yana daga cikin mafi zaɓin mu, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan manzo shi muka taru domin mu murna da samuwansa, mu ƙara tunatar wa junanmu, mu yi farin ciki da samuwar Annabi Muhammadu. Kuma wannan murna yau duk duniya ana murna da samun manzon Allah. Yau idan kana kin Annabi ko kuma baka farin ciki da samuwar manzon Allah, to abin sai ka yi mamaki kaga Kiristoci ma yanzu sun gane an samu zaman lafiya dan Annabi Muhammadu, suna taya musulmi murnan samuwa da manzon Allah. Bana ƙasashen musulmi daban-daban da ma'aikatoci daban-daban na Kiristoci da shauransu sun taya musulmai murna da cewa lallai manzon Allah annabi ne da ya samar da zaman lafiya. Iya zaman lafiyan da annabi ya samar wa al'ummar musulunci ya sa sun ji daɗi da wannan alkhairi.
Amma abin kunya ne a ce kana musulmi wai kana baƙin ciki da yau an samu Annabi Muhammad. Matuƙar ka kallin musulmi ne, amma a ranka kana baƙin ciki da samuwar manzon Allah, to wallahi ka binciki imaninka, ka tabbatar da cewa Allah subhanahu wata'ala ya shirya ka ne cikin wa'inda za su yi zama tare da shedan. Maulidi ba yana nufin sai ka ce ka fito ka irin yadda muke yi, ka saka kaya, ka yi kaza, duk wannan ba shine maulidi ba. Abinda ake nufi da maulidi shine farin ciki da samun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To amma kaifiyar farin cikin, yaya zan yi farin ciki da samun annabi? Shin ana nufin in ɗinka kaya sabo? Shin ana nufin in yanka dabba? Shin ana nufin mu taru mu faɗi falalan annabi? Shin ana nufin mu fita mu zaga gari? Shin ana nufin wannan? Dukkanin su wani kaifiya ne. Babban abin da ake buƙata ga kowane musulmi shine kawai ka ji kana murna yau an haifi Annabi Muhammadu. Wa tawalat bushra alhawatif an qad wulida al-mustafa wa haqqa al-hana'u. Imam al-Busiri ke cewa dukkanin hatifi da wanda ake gani da aljanin da ba a ganin su suna murna, suna farin ciki cewa yau an haifi Annabi Muhammadu. Farin ciki ya zama wajibi ga kowa. Ɗaya daga cikin manyan sha'irai yana cewa: wulidal huda fal kainatu diya'u wa famu zamani tabassumun wa haya'u. Yace yau ranar maulidi rana ne sukutum shirya ta sauka cikin halittan Allah. Dukkanin halittan Allah suna farin ciki, zamani kansa yana cikin haske da nishaɗi da annashawa, domin an samu wanda yake shine shugaba jagaba a cikin hadaran Allah, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Abinda ba mu sani game da manzon Allah ba shine kowane halitta, duk kankantan halitta, haka duk girman halitta, ya samu alkhairin annabi, in ma kai tsaye, in ma kuma ba kai tsaye ba. Kowane irin halitta, kowane halitta tana da wani alkhairi guda biyu wanda Allah ya yi mata. Akwai an-ni'matul ijadiyya, akwai an-ni'ma al-istimdadiyya. An-ni'matul ijadiyya ita ce ake cewa ni'imar Allah ya halicce ka. An-ni'matul istimdadiyya shine bayan halittan da alkhairin da ka samu na numfashi, da alkhairin da ka samu na musulunci, ko alkhairin da ka samu na dukiya ko na abinci, duka wannan ya shiga cikin alkhairin Annabi Muhammadu ne. Domin kowane halitta da kuka gani, Allah ya halicci wannan halittan ne domin ya nuna mata girman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa tun kafin a halicce mu, hadisi da ayoyi sun tabbatar, har annabawa sai da Allah subhanahu wataala ya kafa musu hujja na cewa sun amfana da annabi kafin Allah ya turo su a annabta. Ayan nan da kullun ana karantawa: wa iz akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Ubangiji kafin ya turo annabawa ga baki ɗayan su, sai da ya musu conference meeting, aka taru da dukkanin annabawa tukun Allah yake ce musu: zan turo muku saƙo idan na halicce ku, kuka zo cikin alam na jiki. Lokacin Allah bai halicce mu ba, su ma annabawan ba a halicce su ba, amma sai da Allah ya magana da ruhikan annabawan: shin idan na turo ku, na ba ku annabta, sai kuna tare da annabtanku, sai aka ce ga wani annabi sunan shi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bayyana, za ku yi imani da shi ku bar abin da kuke kai? Kowane annabi suka ce qalu aqarna, suka ce Allah, mun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Tukun Allah ya ce to fashhadu, ku zamo shaida, ni ma zan muku shaida. Bayan wa'innan annabawa sun tabbatar, tukun Allah subhanahu wataala ya tabbatar tare da tabbatarwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ne taro na farko da aka yi da su. Akwai taron da aka yi kafin wannan, wanda kuma an yi da dukkanin halittan Allah, duk wani ƙwayan zarra na ɗan adam sai da Allah subhanahu wataala ya wannan taron da shi. Al-Imam Ja'far Sadiq alaihi salam, ɗaya daga cikin jikokin manzon Allah, an tambaye shi: kaifa kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yataqaddamu al-anbiya wa huwa akhiruhum? Yaya aka yi idan an zo kirgen annabawa ga baki ɗaya, in an fara da kan Annabi Adamu, na ƙarshe Annabi Muhammadu ne, Amma in a mukamin daraja ne, sai ka ji Allah ya ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din, ay faddala ba'dahum bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. In an zo ana maganan daraja sai a ce Annabi Muhammadu. Amma idan kirge ne, Annabi Adam ya riga shi zuwa, Annabi Nuhu ya riga shi zuwa, Musa ya riga shi zuwa, Isa ya riga shi zuwa, Zakariya, duka wayannan annabawan sun riga shi zuwa. Amma ya da a yi shi ne da ƙarshe kuma ya fi kowa daraja? To wanda aka tambaya sai ya zamo ɗan abin ne, wato Sayyidina Ja'far ne, Ja'far alaihi salam, jikan manzon Allah ne, ɗan gidan Sayyidatuna Fadima ne alaihi salam. Yace ai ba wani abu ba ne. Lokacin da Allah ya halitta gabaki ɗaya, sai Allah ya tara mu muna ƙwayan zarra. Lokacin ma tun kafin Allah ya bayyana samuwar halittar mu, sai Allah yake ce ma wayannan halittan baki ɗaya, alastu bi rabbikum, shin ba ni ne Ubangijinku ba? A wannan lokacin ya ce babu wani halitta da ya isa ya amsa ma Allah kamar yadda an yi shi a farko kuma za a ƙarshe, ba wani halitta ya amsa, manzon Allah ne kaɗai. Fasara awwalu man qala bala. Manzon Allah ne farkon wanda ya ce eh Allah kai ne Ubangijinmu. Ya ce wannan ne yasa Allah in zai yi lissafi sai ka ji Allah yana cewa wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam. Idan Allah yana nesanta labari sai yana farawa da annabi, kafin Annabi Nuhu, kafin Annabi Isa, kafin Annabi Ibrahim. Wannan abun yana daga cikin girma na manzon Allah. Annabawa sai suka ji manzon Allah ya ce bala, sai suka amsa tare da annabi. Sannan sai kuma sauran waliyan Allah suka ji da su da muminai da sahabbai, su ma suka amsa da amsawan annabawa. Yace sannan sai sauran musulmai su ma bayan Allah sun amsa, sai musulmai suka amsa. Munafikai sai suka ji kaman ana haniniya ne kawai, sai su ma suka dinga suna gunaguni. Kafirai ba su ji komai ba, su ce komai ba. Yace wannan a wannan lokacin Allah ya girmama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Duk da cewa mu a itikadin mu na sufaye, tun kafin wannan lokacin Allah ya girmama manzon Allah, domin ruwayoyi sun tabbata, ruwayan Jabir ibn Abdullah, wanda manzon Allah ya ce manzon Allah nan Allah da zai halicce shi sai da Allah ya ce wannan haske ne, kun abdi Muhammad wa bi muhabbati mukhassasan mumajjadan. Wani haske ne da Allah ya keɓance ta da soyayya, ya girmama wannan hasken, haske da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ba iya nan ne aka ci albarkacin Annabi Muhammad ba. Lokacin da Annabi Adam alaihi salam Allah ya halicce shi, bayan ya zauna aljanna ya yi abin da ya yi, Allah ya yi fushi da shi, ya saukar da shi da matansa sai da tuna Hawwa a doron ƙasa. An saukar da su tsirara, ba abinci, ba mataimaki, ba komai. Annabi Adamu ya yi ta neman Allah ya yafe masa, Allah subhanahu wataala bai kula shi ba. Ya yi ta neman tuba, Allah bai amsa masa ba, har sai da wahayi ya zo masa, shine Jibrilu, ka manta da ismullahi al'azami, shine ka nemi fadanci da Annabi Muhammadu. Ruwayan Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam, wanda al-Imam Hakim ya rawaita hadisin, ya ce hadisi sahihi ne. Al-Imam Suyuti ya inganta hadisin, al-Imam Zarqani shi ma ya inganta hadisin, da sauran malamai irin su al-Imam Subki sun tabbatar da wannan hadisin sahihi ne na Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam, wanda ya rawaci ruwayan daga kansa, babansa, kakansa, har zuwa kan Sayyidina Umar, zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sai yana cewa, Sayyidina Umar yana cewa, lamma iktarafa Adam al-khati'a qala ya rabbi as'aluka bi haqqi Muhammadin lama ghafarta li. Lokacin da Annabi Adamu yayi abin da yayi, ya ce ya Ubangiji ina roƙonka dan albarkan Annabi Muhammadu ka yafe mini. Allah ya ce masa ya Adamu, wa kaifa arabta Muhammadan wa lam ahliku? Ya akai ka san Annabi Muhammadu bayan ni ban halicce shi ba, a yanzu bai zo duniya ba. A wani ruwayan kuma Allah ya ce masa ya Adamu, wa ma Muhammadu wa man Muhammadu? Wannan wanda kake ce dan shi na maka din waye shi ko menene mukaminsa? Annabi Adam ya ce ya rabbi lamma khalaqtani bi yadika wa nafakhta fiyya min ruhika rafa'tu ra'si fara'aytu ala qawa'im al'arsh maktuban la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi Adam ya ce lokacin da ka halicce ni na yi zawo cikin aljanna da al'arshi, ko ina ina ganin ana rubuta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Fa'arabtu annaka lam tudif ila ismika isman illa ahabbal khalqi ilayk. Ubangiji, kai ne kake cewa ba ka san shirka, ba ka san a haɗa ka da kowa wajen ibada da tarayyan komi, amma kuma sai na ga ka ɗauki sunanka ka haɗa da sunansa. Nan na gane cewa baka da wani halitta da ya fi Annabi Muhammadu girma. Mai ruwa yake cewa Allah sai cewa Adamu, to Adamu, ista'altani bi haqqi Muhammadin faqad ghafartu laka. Tunda ka roke ni ka ce dan darajar manzon Allah, na yafe maka, na yafe maka. A wani ruwayan sai shi ma Annabi Adam ya ce, ya Rabbi, wa man Muhammadu wa ma Muhammadu? To ni yanzu duk wannan abun na kira ka da sunanka Allahu Ar-Rahmanu Ar-Rahim, domin Allah ya gaya mana wa 'allama Adama al-asma'a kullaha. Kowane suna da ismullahi al-azami zahiri da baɗini ya sani. Ya kira Allah amma Allah bai masa ba, amma ya ce dan Annabi Allah ya masa. Sai ce to ni ma Ubangiji, waye Annabi Muhammadu? Wani mukami yake da shi? Allah yake ce masa, ya Adamu, walaula Muhammadun lama khalaqtuka. Ba dan Annabi Muhammad ba da ban halicce ka ba. Wa innahu la akhirul anbiya'i min zurriyyatik. Kuma Annabi Muhammad shine ƙarshen annabawa a cikin zuri'anka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan aka ga wa Annabi Adamu waye Annabi Muhammadu. Shi yasa Ibn Taymiyyah, wanda shine malamin Wahabiyya ko Salafiya, wanda a yau mabiyansa suka fi kin maulidi, ya rawaito ruwayan Annabi Shisu alaihi salam, wanda Annabi Adamu yana mai wasiya, ko sallah za ka yi to ka sa sunan manzon Allah, dan Allah zai fici, domin shi ya ga maganin, ya auna, ya gani. To sai ke gaya wa Annabi Shisu ɗansa, duk abin da za ka yi kar ka manta sunan manzon Allah. Ya ce wallahi na shiga aljanna, dukkanin aljanna ba inda nake gani sai dai in ga an rubuta Muhammadun Rasulullah. Na ga kwanukan aljanna abin da ake rubuta jiki Muhammadun Rasulullah. Ƙirjin wato matan aljanna hurul ain akwai dutsen wuyansu abin da ke rubuta Muhammadun Rasulullah. Mala'iku a goshinsu akwai Muhammadun Rasulullah. Ganyen aljanna Muhammadun Rasulullah. Labulan aljanna Muhammadun Rasulullah. Komai Muhammadun Rasulullah. Ashe makiyin Annabi sai dai in ya je ya ce shi bai san yadda aka rubuta sunan manzon Allah, sai ya fita aljannan kawai. Saka lallai nan ma mun ci albarkacin manzon Allah. Da Allah ya so da har yanzu Annabi Adamu na nan bai amsa masa ba, mu ma da ba mu zo ba. Haka bayan nan kafin zuwan manzon Allah an yi ta neman albarkan Annabi, kuma Allah ya yi ta yi. Hatta Yahudawan Khaibar da Ghatafan suna nema, suna ce ya Allah, muna roƙonka albarkacin Annabi Muhammadu da zaka turo. Lokacin ma ba a turo shin ba. Allah yana ba mu labari a cikin Alƙur'ani da irin yadda suka yi har ya kai ga cewa an turo musu. Sannan bayan zuwan manzon Allah an nemi albarkan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Tun daga kan yawun bakin manzon Allah ana neman albarkan yawun bakin Annabi. Idan Annabi ya sallan asubahi yakan fito, ‘ya'yan Larabawa a garin Madina kowa yakan yebo ruwa a kofi ya zo da ruwan ya tsaya a bakin masallaci. Manzon Allah zai na bi yana sa yatsa a cikin kofukan, yana sa yatsa, yana sa yatsa. Wannan ruwan shi za a kai gida, za a sha ruwan da hannun Annabi ya shiga cikinsa, saboda albarkacin Annabi Muhammadu. Kai sai da ta kai ga cewa ba albarkan yatsan manzon Allah ba, har bayan manzon Allah ya bar duniya, al-Imam Darimi ya rawaita hadisi na Sayyidatuna Aisha alaiha salam. A zamaninta an zo an shiga fari, ba ruwa, da raƙumi sun je ne, dabbobi sun shiga uku. Sai aka baka same ta, me zami na roƙo, babu ruwa. Ta ce ku je ku shiga kabarin manzon Allah, ku nemi shabbaki, ku buɗe wannan tagan shabbakin, idan hasken rana ta haska shi kenan za a muku ruwa. Kuma a zamanin aka je, suka je suka buɗe tagar, aka buɗe raudan manzon Allah ta sama, da hasken rana ya shiga take kawai sai aka ga sama ta lulluɓe da inuwa. Kawai sai ga gajimare ya haɗu, sai ga ruwa ya zo musu sha. Sai da aka yi ta ruwa wannan shekaran, sai da aka ce mata shekaran buɗi. Zunzurutun kawai an yi tawassuli da raudan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ashe yan uwa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a albarkacinsa muke ci, kuma dan mun yi taro mu nuna murna da farin ciki da wanda muke cin albarkacinsa ba abin mamaki ba ne. Idan har da ya zamto yau ga halin da ƙasar Najeriya take ciki, Kullum ana maganan Independent Day, ana cewa gobe ne 1 October, wanda kullum suke cewa mu ba su aya, hadisi akan maulidi, amma abin mamaki, ba kunya ba tsoron Allah, za su fito su yi ta kaɗe-kaɗe, su yi ta rawa, su saka kayayyaki, suna cewa wai suna murnan Najeriya ta cika shekara ko nawa ne? Shekara nawa ne? Allahu alamu. Ga tarin shekaru babu hankali. Har yau ƙasan ba a ma san da ta dosa ba, amma wani ya yadda yi murna don ƙasan, wanda a ƙasan nan ana cikin wani hali. Ga irin jama'anmu a garin Zamfara, an shiga har makaranta, an buɗe makarantan, an fasa, an yabi ɗalibai. Ɗaliban nan kuma wanda suna neman su gina ƙasan ne, amma har yau ba wanda ya san yadda suke. Ƙasan da har yanzu yunwa, ana mutuwa da yunwa, kaga mutum yana eban garin kwaki na hambuɗa ba ruwa. Ƙasan da za ka ga tinkiya tana lasan toka. Ƙasa ne wanda za ka ga mutum ya ƙwanjame yana kwance ba lafiya, ba damuwan shi rashin lafiyan ba, yana ce yunwa, ya manta rashin lafiya, amma bai ji kunya ya fito yana celebration akan titi, yau Najeriya ta cika shekara nawa, yau Najeriya ana Allah, ana cewa Naija, Naija for life, fatherland ko motherland ne ma oho. Ba mu bakin ciki da samun Najeriya. San ƙasa yana da kyau, alkhairi ne, amma in da ka yi murna dan Najeriya ta cika wasu shekaru, ba za ka yi murna dan samuwanka, kasancewan kai cikin al'umman manzon Allah ba? Murnan fa da yafi wajaba mana mu yi, ba wai mai murna da samuwan annabi ba ne dole. Kai ka yi murna da kai din ka samu annabi. Wannan murna da samuwan annabi, ko kai ko kar kai, Allah ya yi. Babban murnan mu, muna murnan mu din mun samu annabi Muhammadu ne. Ɗaya daga cikin manyan shehunan mu yana cewa: wa mimma zadani taraban wa tihan wa kittu li akhmusi ata'u surayya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiyya. Babban abin da yasa in ina tafiya nakan ji daɗi da nishaɗi shine in na tuna kawai ni bawan Allah ne kuma shugabana shine Annabi Muhammadu. An gama aiki. Amma kai yau kana nan a ƙasan, mutum yana nan yana ce sai an bashi aya akan maulidi, amma rashin kunya zai fito. Duk rawan da ake yi na rashin mutunci gobe za a yi shi. Wasu ma za su taru a sha giya, duk wannan ba aya ba hadisi. Wasu za su taru su sha wiwi a faɗa kan titi. Wanda yana kunyan ya ce ya yi murna da samun annabi, kuma wai shine musulmi, wai kuma a sahun gaba yake a sallah. Wani ya zo zauna gaban kawai yana cewa, to yanzu waye ya ce ku yi farin ciki da samun annabi? Kai ka san akwai rashin kunya ciki. Yanzu a min haihuwa ɗa, ɗan da ban san ko ajali na hannunsa ba ne, ko zai taimake ni ko ba zai taimake ni ba, ko ma hala ya zo maka silan halaka, ka yi murna da shi, ba neman aya ba hadisi. An zo an ci goro, sannan bayan an ci goro an haɗu an ci masa, an yi kaza, an yi kaza. Da sun ce haramun ne, amma tun da masu kuɗi suka zo suna yi kawai, sai su ma suka halatta, sai suka zama su ne masu addu'a a wajen. Mun yi shekaran da a ƙasan nan lokacin da Sayyida Aisha, Sayyida Aisha ba na Bukhari da Muslim ba, Sayyida Aisha Bukhari na Buharin Najeriya, ta haɗa maulidin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wanda yake jan aya a zagi 'yan maulidi shine ya je yana jan aya ana maulidin. Abin ba kunya a ciki. Ya kai a ƙasar Pakistan, mutane sun haɗu suna maulidi, wani ya shiga ya je ya saka musu bom, mutum sama da mutum 50 suka mutu a take a wajen. Wai shi na bakin ciki. Naga wani ya yi rubutu yana cewa alhamdulillahi, ya gode wa baradan da suka yi jihadi suka kashe 'yan maulidi, dama ana barin su ne. Wai ana barin mu ne. Yanzu kai ba za ka iya farin ciki da annabi ko sau ɗaya ba a rayuwanka? Kafiri a zamanin annabi ya yi farin ciki da annabi, har yau yana ɗasan alkhairin. Kai kuma kana musulmi kana bakin ciki da samun manzon Allah. Ko so ɗaya ka yi murmushi don samun manzon Allah. Ko so ɗaya ka tara mutane ka gaya musu girman manzon Allah. Kuma ku sa ku rubuta ku aji. Wallahi an kusa a zo lokacin da wani zai fito ya ce ni zan yi maulidin sunna kuma a gayyace mu muje. Ku rubuta ku aji. Domin duniya ta dawo kan maulidi.
An fara yi a Saudi akan mimbari, an fara yi a masallacin manzon Allah a harami. To kwanan nan idan suka ga maulidin abu ne ana yin walmasusa a ciki, wallahi tallahi mushe da tana motsi za ga an fara maulidin sunna kwanan nan. Wayancan suna yin na bid'a, mu bar mu na sunna. Saka lallai mu ji tsoron Allah. Idan ba za ka yi maulidi ba, kar ka zagi maulidi. Kai ya ishi maulidi girma an yi dan annabi ne. Kai da kake taro dan kuɗi, dan tsintsiya, kana yi dan hula, kana yi dan kayan abarba, kayan ganye, sai akan manzon Allah. Allah ya taimake mu. Kamar yadda dama na yi niyya ba zan yi magana mai tsayi ba, kasancewar gashi a Sheikh Al-Mujahid Al-Kabir ga tarin littattafai za a biya mana, wanda duk wanda yake da bukatan wani dalili ko hujja to sai zo ya saurara. Allah ya saka ma Sheikh da alkhairi, wannan karamci kuma muna godiya da shi. Albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam, albarkan Alqur'ani. A dukkanin wanda suka haɗa wannan taro, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya zaunar da al'ummar mu lafiya. Allah ya albarka wa Najeriya, gwamnatin mu Allah ya taimake su, Allah ya ba su ikon yi mana adalci, ya kawo mana saukin rayuwa. Marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya, mu ma da dukkanin mu Allah ya biya mu kowa buƙata, ya kara mana san Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.